Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu shine yake sadar da ku da tashar Arewa 24 tare da ni Muktar Haruna Aminu. Masu kallon mu, maudu'in mu na yau shine manhaja ta tashar Arewa 24, wato mobile application nakun nan mai farin jini da kuke ta amfana da Arewa 24. Sannan daga nan sai mu tafi sashenmu na sada zumunta, inda za mu ɗauko tambayoyin da kuka aiko da kuma amsoshin da aka baku. Sannan dai mu tafi ra'ayoyin ku masu kallo na waje. Daga nan kuma sai mu tafi mu ji ra'ayoyin al'umma akan wannan shiri na Arewa 24 wanda mai suna Haske Matan Arewa. Mu ji mata daban-daban da mutane da suke kallon shirin me za su ce. Ku biyo mu domin ganin shirin.
Manhajar Arewa 24 da aka fi sani da mobile application wata kafa ce daga cikin kafafen sada zumunci na Arewa 24 da take ƙarfafa danƙon zumunci a tsakanin tashar da kuma masu kallonta. Wannan kafa tana baiwa masu kallo damar kallon ƙayatattun shirye-shirye da kuma damar kiranmu ko kuma turo mana saƙon karta kwana da kuma samun cikakkun bayanai game da lokutan mu na shirye-shiryenmu. Kafar tana da haɗi da dukkanin shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Twitter, Instagram da kuma sauransu. Wannan kafa akwai kimanin mutane 225,000 da suka sauke ta a kan wayoyinsu na hannu, kuma sama da mutane 180,000 ne suke amfani da wannan manhaja akai-akai.
To masu kallon mu, na dai san ko ban ce muku komai ba, daga ganin wannan yanayin tsarin kun san wanda zan gabatar muku, domin dai kun san dama a shirinmu da ya gabata mun tattauna da shi. Ba wani ba ne, Faiz Umar. Ko ban faɗa muku sunansa ba, kun san menene shi, kun san matsayinsa a wannan tasha ta Arewa 24. To Malam Faiz, barka da zuwa.
Yawa, na gode.
Yawa. To masu kallon mu, a baya dai mun tattauna akan Twitter a cikin wato kafofin sada zumunta. To yanzu kuma yau, Malam Faiz, me ya kamata mu tattauna?
To ina ga yau sai mu duba manhajar mu ta wayar hannu.
Na'am.
Mobile application.
Mobile app.
Sosai.
To idan zan fara da tambayar ka, shi wannan mobile app yanzu an kai kamar mutum nawa ne waɗanda suka sauke shi a wayoyinsu?
Mutanen da suke amfani da shi, muna da kimanin mutum 180,000 da ɗan wani abu da suka sauke shi a wayoyinsu na ko Android ko iOS. Apple kenan.
Na'am.
Sosai.
Yawwa. To kamar yadda ka faɗi cewa wannan saukewa, gashi na ga haka na da ƙididdiga ta adadin mutanen. To na ga wasu kuma ba saukewa sukan yi ba. Wasu ana tura musu kamar ta tsarin nan da ake cewa Flashshare ko a Xender, akan tura musu, ba su suka sauke da kansu ba. To ko waɗannan mutane su ma kuna da ƙididdiga su?
Muna da ƙididdigar su. Muna da active users da non-active users. Wanda ya kwana 30 bai yi amfani da shi ba, to ya shiga cikin non-active users.
Ma'ana waɗanda ba sa amfani da shi ko da yaushe.
ba sa amfani Sosai. Amma wanda yake amfani da shi a koda yaushe ƙasa da kwana 30, to shi muke magana yana cikin active users. Ko an tura mai ta Xender ko ta Flashshare ko ya sauke da kansa, yana cikin lissafi.
Duk dai za ku gani.
Sosai.
Eh, lallai abin siddabarin yana da yawa. Ko ta ya kuke kuna ganowa?
Sosai. To kaman idan ka je inda kake sauke application akan wayar Android, a shi a Play Store, yana ƙididdiga. Amma shi lissafinsa a goma goma ne. So in ka je 100,000, zai jira sai ka kai 200,000. To haka yake lissafinsa. To a matsayinmu na mu waɗanda muke kula da back end, to muna ganin track na mutanen da suke
Da wannan, na mutanen da suke amfani da shi wannan abu.
Sosai.
Na'am. To kamar yanzu yadda mutane suke bayani, zaka ji wasu suna korafi cewa ko sun sauke shi ya ƙi saukuwa a wayarsu. Menene yake kawo haka?
To abin da yake faruwa, lokacin da shi application ɗin ya fito da farko, idan kana da Android da version ɗinta ya kai 4.0, 4.0.
4.0, wato na'am.
Yawa, girman Android ɗin, to za ka iya sauke shi kuma zai yi aiki a wayarka.
girman shi Android ɗin naka.
To muna ƙara inganta shi, shi application ɗin.
Shi wato manhaja ɗin.
Yawa.
Na'am.
Daga nan sai muka koma 4.2, 4.2. Idan kana da Android ɗin da inda yana maka aiki
Na'am, a 4.0 Zai daina tunda an koma 4.2.
sifili, to zai daina. Ƙwarai kuwa. Sosai. To kamar yadda muke inganta shi, kai ma za ka riƙa updating version ɗin Android ɗinka.
Na'am na'am na'am
Yanzu muna 4.4 ne. Eh, 4.4. So idan baka da Android ɗin da ya kai 4.4, ba zai maka aiki ba.
Da ya kai
Haka yake.
Na'am. To duk da haka ɗin akwai waɗanda za ka ga suna da wannan waɗanda suka kai har kusan ma kamar 5 ɗigo wani abu, amma wani lokaci sai su ce kamar abin baya musu aiki. Me yake kawo haka?
To yana da alaƙa da YouTube ɗin kan wayarsu. Da yake shi mobile application ɗin yana aiki ne tare da YouTube na kan wayar. To idan in dai Android ɗinka ya wuce 4.4 kamar yadda muka buƙata, to kai updating a YouTube application ɗinka na kan wayar zai taimaka.
Na'am na'am. Wajen aikin. Ma'ana da mutum ya buɗe, inda ya san wayarsa ta kai haka ya ga bata yi ba, to lallai yana yin, wato kamar yana ƙara gaba akan shi wannan YouTube ɗin.
YouTube, eh. Sosai sosai.
To Malam Faiz, mun gode. Muna fata kuma za a ci gaba da ba masu kallo gudunmawa dai akan waɗannan.
Na gode. Insha Allah.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda hirar ta kasance da shi, kuma dai na san kuna gaban talabijin, kuma Allah ya sa kuna fahimtar abubuwan da yake faɗa, ko kuma in ce kuna aiki da abubuwan da yake faɗa, domin dai a ci gaba da kasancewa da mu. Mun gode. Yadda ta kasance kenan a wannan shiri na manhaja ta Arewa 24. Muna fata shirin ya ƙayatar, wanda kuma da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, idan ba ku manta ba, kafin mu tafi hutu kuna kallon shirin daga masu kallon mu. Yanzu kuma shirin zai kai mu zuwa shafinmu na zumunta. Mu ɗauko tambayoyin da kuka aiko da amsoshin da aka baku da kuma ra'ayoyin ku masu kallo na waje. Ku biyo mu a sha kallo.
Shebe Liman Muhammad ya ce, "Salamu alaikum, ina da wani observation ne ko na ce shawara. Ni ba mawaƙi ba ne, amma ina so ku ɗan gyara wani abu. Bai kamata ku ce sai audio da video ɗin mutum ya muku ba, sannan za ku saka waƙarsa. Ya kamata ku dinga duba content ɗin waƙan, idan yana da ma'ana ku taimaka musu, saboda wasu they are upcoming. Ba su da halin yin quality video, but their songs are meaningful. Besides, some of the musics you are putting, they are not sending any message, so please support the upcoming."
Salamu alaikum. To mun ji saƙonka a Liman Shebe Muhammad da kake cewa akwai waɗansu artists ɗin da suke da videos ko da ba shi da quality ko da ba su da audio su bai kyau ba, ya kamata a taimaka musu don suna da sako a ciki. To lokacin da aka yi wannan taimakon shekaru 3 da suka wuce aka yi shi, lokacin da babu ma bidiyo a ma arewacin Najeriya, masu bidiyon ƙailan ne, ba su wuce mutum uku ba ma gabaki ɗaya zuwa huɗu ba, babu bidiyo. Muka zo muna yi bidiyo ma fita ma muke yi mun je in musu bidiyo din domin a samu a gansu a duniyan ma, da kuma daga nan su gane amfanin bidiyon. Shine harkan mutane ya waye suka gane cewa fa dole fa sai sun yi bidiyo. Sannan muka gane da su cewa kuma lallai sun yi audio mai kyau. Ka dinga kallon waƙoƙin da suke duk duniya, America ne, Ingila ne, India ne, duk inda ka je a duniya, Ghana, Cameroon, baka taba ganin wani bidiyo da gidan TV zai nuna maka shi poor quality, ka gan shi quality bai ba, audio bai ba, kuma ya ɗauka ya saka. Ai shi kanshi gidan TV yana da nashi dokokin da yake kafawa, domin gidan TV ne da yake son a gan shi a tsaftace komai da daɗi. To Arewa 24 fa gidan TV na duniya, ba local gidan TV ba ne. Local gidan TV su ne suke ɗaukan irin abin da suka koya yake su saka. Nan kuma akwai tsari, akwai dokoki, akwai kuma standard, abin da bature ke cewa standard. To lokacin da aka taimaka musu ya wuce gaskiya. Kuma abin da ka gana faɗa cewa fa lalle sai sun yi wannan audience, taimakon su ne ake yi, ba wai taimakon mu ba ne, ba taimakon gidan TV ba ne, ba taimakon Nomis G ba ne, su ake taimakawa. Sai sun yi abu mai kyau za su iya kaiwa marketer ma ya siya domin shi ma ya je ya sayar. To kaga ashe ma in ba su yi abu mai kyau ba, ni na zo nan na ba su gudunmuwa, na kashe gidan TV, kuma sannan gidan TV girman shi ya sauka, ana saka poor quality, poor picture, duk message din ma da kai waƙa fa ma duk daɗin ta ma duk kai in ba a mata aiki mai kyau ma ba za ka taɓa iya jin daɗin ta ba. Akwai waƙoƙi da dama wanda muke ji 'yan Lagos muke downloading wanda ma ba su da ma'ana, ba ka jin daɗin su fa, amma kuma za ka ga cewa tabbas saboda an gyara su shi yasa har 'yan arewan da duniya suke downloading saka a waya. To saboda haka abin da duk ake faɗa a nan wurin su ake yi wa gyara.
Su ne kuma dan ya taimaki kansu ne, taimaki rayuwarsu kuma a cikin harkar waƙoƙin. Amma shirin zafafan waƙoƙi guda 10, gaskiya zan gaya maka ba zai iya saka wani bidiyon da yake poor quality, a poor audio ba, saboda duk duniya ce take kallo.
Yunus Sale ya ce, "Don Allah Arewa 24, ga tambaya ta akan shirin Tauraruwa. Shin biya ake yi ne idan za a yi hira da mutum, ko kuma ku ne kuke zaƙulo taurari da kanku a duk inda suke? Daga Bulama Yunus Maiduguri, don Allah a bani amsa."
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Yunus Sale da tambayar da kai mana. Manufar shirin Tauraruwa shine karfafawa mata gwiwa wajen ganin sun tashi tsaye, sun samu na kansu kuma sun dogara da kansu. A duk don haka duk matan da aka kawo muku babu wacce aka karɓa kuɗinta, sai dai kuma za a iya ɗaukan nauyin shirin, ko kuma irin matan da suke nesa za su iya biyan, za su iya ɗaukan nauyin ma'aikata da kuma kula da su a ɗauki shirin a dawo. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan tambayar da kai mana. A ci gaba da kallon shirin Tauraruwa da ma kuma tashar Arewa 24 gabaki ɗaya.
Lukman Ismail Funtuwa ya ce, "Allah ya kai mu lafiya. Muna jin daɗin wannan shiri na Haske Matan Arewa. Sai dai tambaya ta, shin biya ake yi a gayyato mutum ko kuma Arewa 24 ce take zaƙulo mutum? Fatan alheri Arewa 24."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi Malam Lukman Ismail Funtuwa, ina ga bari in je kai tsaye in baka an san tambayan ka kamar da yadda ka tambaya akan shirin Matan Hasken Arewa. Shiri ne da gaskiya ba mu muke yin sa a gidan nan ba. Shiri ne waɗanda producers wanda su masu zaman kansu suke yi, abinda za su yi mana kawai su yi su a yi recording ɗin shi a kawo mu haska. Yanda aka nemo matan nan, su wane ne matan nan, mu ma sai da aka kawo muka gani. Amma da yake dai an ce Arewa 24, muna kuma da yanda za mu muna da contact kenan da ita producer, sunanta Grace, tana garin Jos. In har da matan da kaga ya dace su fito ko kuma in ce a haska su a wannan shiri, ƙofar mu a buɗe take, zaka iya tuntuɓar mu ta shafin mu na yanar gizo inda zaka iya turowa, sai mu wala Allah mu haɗa ka da ita producer, wato Grace kenan, mu bata mu ce okay, ga mu ma feedbacks mu daga social media, wato kaman amsoshin tambayoyin da muke ga mutane suna so a haska musu kaza, wanda na tabbata ba za ta ki wannan idea din ba. So ba namu ba ne, karɓa muke yi mu haska, ba mu san su ba sai da muka gansu kamar yadda kuka gansu. Mu dai namu tantancewa ne mu tabbata ya dace ya haska kuma a kawo muku shi kamar yadda ya kamata. Mun gode ƙwarai matuƙa, a ci gaba da kasancewa da mu.
Ina son shirye-shiryen Arewa 24 saboda shirye-shiryensu na masu faɗakarwa a ciki, kamar su Daɗin Kowa yana faɗakarwa, da shirin matasa saboda ana kiran matasa da su zo su koyi sana'a ko su yi wasu abubuwan dai haka, da kuma kiran da ake wa matasa.
Gaskiya ina jin daɗin Arewa 24, tana faɗakarwa, tana nishaɗantarwa, musamman shirin Alewar Yara, saboda tana faɗakar da yara, tana sa su nishaɗi.
Ina jin daɗin shirin Arewa 24, musamman shirin nan na Top 10, wanda yake ƙara wayan mana da matasa suke faɗar albarkacin bakinsu da baiwar da Allah ya ba su ta harkar waƙa hip hop, Hausa hip hop. Matasa yanzu kowa ya ta'allaka ne wani shaye-shaye, wani zina, wani sata, wani waye. To a cikin wannan waƙan akan faɗakar, akan tunatar, mutane za su ji har ma su ƙaru. To ni dai ba abin da zan ce wa Arewa 24 sai godiya, kuma su ci gaba da ƙarin da suke yi wajen taimakawa samari wajen shirin Hausa Top 10 ɗin nan. Ya kamata a dinga shiga unguwa-unguwa ana gayyato samari wanda suke da wannan baiwa, ba kowa ne san su ba.
Shirin Top 10 yana fahimtar da mu abubuwa da dama, saboda haka muna nishaɗantuwa da shi kuma muna fahimtar abubuwa da dama saboda mawaƙa kowanne yana, saboda haka muna jin daɗin shirin sosan gaske.
Gaskiya shirye-shiryen daɗin ko Arewa 24 yana burge ni, musamman Daɗin Kowa, saboda yana faɗakarwa, yana sa nishaɗi. Sannan shirin su na H Hip Hop shi ma yana burge ni, saboda gaskiya yana sa mutane cikin nishaɗi. Mutum ko da yana cikin ɓacin rai, idan ya kalla yana jin farin ciki a cikin ranshi.
Ni dai ina jin daɗin shirin da suke yi na yara na Alewa, saboda muna da yaran gidanmu suna so suna yin nishaɗi, shi yasa yake burge ni.
Na biyu kuma ina jin shirin Daɗin Kowa, yana burge ni sosai saboda ina shan nishaɗi, ina yin dariya. Idan ina cikin damuwa, idan na ji shirin yana burge ni sosai.
Gaskiya tashar Arewa 24 tana burge ni saboda shirye-shiryensu masu faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Shirin da ya fi burge ni a cikin Arewa 24 shine Top 10 da Daɗin Kowa. Ina son H Hip Hop, ina son shirin Gari Ya Waye, ina son Alewar Yara, kuma ina son shirin Hannu da Yawa. Saboda haka babu abin da za mu ce da Arewa 24 sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira.
A gaskiya shirye-shiryen Arewa 24 yana burge ni, musamman Daɗin Kowa ma wanda aka gama a can baya, domin ya faɗakar, ya wa'azantar kuma ya ilmantar, musamman akan Bad. Bad gwanina ne wanda ina supportarsa kuma ina son na gan shi a ciki wannan shiri. Da za ka ga Bad kamar irin 'yan iska ne wanda ba a abin nan ɗinsu ba, ba su da tarbiyya, suna bin kamar 'yan siyasa, 'yan ganja. Amma daga ƙarshe rayuwarsa sai ta dawo abin a kalla ce a duba, domin idan ka duba yanayin cikin gidansu, gida ne na talakawa, babansa ba wani ba ne ba, ya kasance shi kuma ɗan iska a ciki, har ta kai ta kawo wannan matar baban nasu ta fita daga cikin gidan, an auro wata kuma tana dila shi. A matsayinsa na ɗan iska bai ba da cewar zai yi mata wani abu ko ya dake ta ko ya cizguna mata ba, sai dinga bin iya abin da babansa ya tarbiyyantar da shi. Za ka ga abokanansa irin su AK. Shirin nan ya nuna cewar rashin aikin yi ga matasa ba babbar illa ce a cikin al'ummar Bahaushe, shi yasa su AK suka fada cikin wani hali. Amma ba abin da ya sa ni shauƙi na ji wani jimami illa lokacin da Alawiya da Nazir za su yi ban kwana a ƙarshe suka tafi, sai na ga tamkar ni ne a wajen nan, domin abin ya tsima ni sosai. Na san illar rabuwa da masoya.
Yadda ta kasance kenan a wannan shiri na tambayoyi da amsoshi da kuma ra'ayoyin ku masu kallo na waje. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu je mu ji ra'ayoyin al'umma a dangane da shirin nan na Arewa 24 mai farin jini, wato Haske Matan Arewa. Ku biyo mu domin jin ta bakin mata daban-daban.
Arewa 24 tasha ce da take da ɗimbin alfanu ga rayuwar al'umma ta fuskoki daban-daban, musamman wajen zaburar da mutane domin dogaro da kai. Shirye-shiryen Arewa 24 sun ƙunshi zaburar da matasa ta hanyar shiga lungu da saƙo domin zaƙulo mutanen da suka jajirce suka tsaya da ƙafafunsu ta fannin gina rayuwarsu a kan turbar taimakawa al'umma ta zama mai amfani. Tashar ta gina dukkan shirye-shiryenta ne akan wannan ginshiƙi domin fitar da jaki daga duma. A cikinsu akwai shirin Haske Matan Arewa da yake tattaunawa da fitattun mata da suka yi fice ta fannonin rayuwa daban-daban. Fatan Arewa 24 dai shine mata su farka daga bacci domin tabbatar da tsayuwa da ƙafafunsu.
Gaskiya Haske Matan Arewa yana burge ni sosai fiye da inda ba a tunani. Kamar yadda mata suke gwagwarmaya akan sana'o'i, ƙananan sana'o'i wanda ba su kai yaka ba, amma sai ka ga mutum ya kai wani abin da ba a tunani. Saboda haka gaskiya ni ma na kama sana'a da ƙaramin jari. Da ina tunanin sai na samu babban jari, to amma yanzu da ƙarami na yi nake sana'an nan daidai gwargwado, kuma ina ciniki tun ina siyowa da kaɗan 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 kaɗan, yanzu har ya kai ni nake yanka dilata a gida. Haka ake shigowa ake siya daga wani wajen. Tun ina yi ba a zuwa a siya, wataran in na yi ₦20, wataran ma ba zan yi ba, wataran kuma sai a zo nema babu. Amma ganin an zo neman nan babu, sai in tashi in je in nemo abin in kawo. A haka yanzu ko ina an san ina sai da kayayyakin gumama, zan yanka dila a gida in sai da ita, ƙanƙara, zoɓo, duk ina yi a cikin gidana.
Wannan Haske Matan Arewa yana ƙayatar da ni, ba ma ni kaɗai ba, da al'umma da yawa. Ina fata wannan shiri na ma Haske Matan Arewa zai ƙayatar da sauran mata, za su dinga koyi da abin da suke gani a cikinsa, ba wai a kalla ba za a yi aiki da shi ba. Za ka ga wasu matan su sukan raina sana'a, za su ce ba za su fara da kuɗi kaɗan ba, sai lalle su ce sai sun samu jari mai yawa. Yana da kyau a ce ka fara ko da jari ko kamar na 1,000 ne, 2,000, a hankali gradually gradually zai dinga expanding. Za ka zo har ka
Kana yin abin 1,000, wata ran ka zo kana yin na 10,000, wata ran 20,000, har za ka ga ka zo kana yin shi da yawa. Sannan matan aure na cikin gida, kada ku ce za ku laru da abin da miji zai ba ku. Ya kamata a ce kowace idan miji ya baki, kada ki laru da wannan, ki nemi na kanki komai kankantarsa. Idan mijinki ya baki dama, ki dinga yin sana'a ta cikin gida wadda zai ba da dama a dinga shigowa cikin gida ana siya. Ki dinga yi komai kankantarta, a hankali a hankali Allah zai buɗa miki.
Ina son in sanar da mata cewar su jajirce, ba sai kana da babban jari ba. Da kaɗan da kaɗan za ka fara, kai ma har ka zo ka zama daga cikin waɗannan matan da ake nunawa, wanda su ma za a gansu da dukiyoyi masu yawa. Ke ma za ki iya zama daga cikinsu a haka, ba sai lalle a ce muna jiran a ba mu ba.
A shiri na Haske Matan Arewa, to ya ƙara min ƙarfin gwiwa. Da ƙaramin jari mutum yakan kai inda ma bai yi tunanin zuwa ba. Nakan sai da kayan miya da sauransu, har busassun kayan miya ma nakan siyarwa. Kuma na fara wannan sana'a ne fiye da shekara 5. Saboda haka ina ba mata shawarar akan su jajirce. Ita sana'a duk yadda take, ka riƙe kanka, ka riƙe ta da mahimmanci. Idan har mutum ya jajirce, sai ka gani da naira ni da ma ₦1,700 na fara sana'a, amma yanzu abin da mun gode wa Allah.
Yadda ta kasance kenan a wannan shiri na jin ra'ayoyin al'umma masu kallo akan Haske Matan Arewa. Da wannan za mu tafi saƙonmu na mako.
Umar Muhammad Angula, wato Umar daga Damaturu, ya ce, "Hakika gaskiya shirye-shiryenku na matuƙar bani ƙarfin gwiwa, musamman shirinku na Haske Matan Arewa, Tauraruwa da dai sauransu. Gaskiya mun gode."
Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shine ya kai mu ga naɗe tabarmar shirin. Amma al'adar shirin ce kan mu naɗe mukan labarta muku abin da za ku gani mako mai zuwa. Mako mai zuwa za ku ga dai wata kafar sada zumuntar, wato website, wannan abu na shafin sada zumunta na yanar gizo na website na Arewa 24. Sannan kuma sai mu tafi mu nuna muku ra'ayoyin masu kallo akan wani shiri da ake kira Gugar Ƙarfe ko kuma Right to Dream. Mu ga masu buƙata ta musamman ra'ayoyinsu akan wannan shiri. A madadin dukkan waɗanda kuka gani, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani shirin.